ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan magana sai ya ce wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin. Ay wallahi laqad anzalna ilaykum ayyuhal mu'minun ayatin wadihatin wa ahkaman mufassilatin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun saukar muku da ayoyi bayyanannu. Mun saukar a kanku ya ku mummunai waɗanda kuka yi imani. Ma'ana mu musulmi da muka miƙa wuya ga Allah, muka yarda Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, muka yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa da suka gabata, muka yi imani da littattafa wanda littafin ƙarshe Alƙur'ani mai girma wanda ya zamanto ya shafe sauran gaba ɗaya. Sannan muka yi imani da mala'iku na Allah wanda suka zamanto wakilan Allah a doron ƙasa. Sannan muka yi imani da cewa akwai ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sannan muka yi imani da cewa akwai ranar tashin alƙiyama, ranar da Allah zai tada kowa ya masa hisabi gwargwado akan abin da ya zamanto ya aiwatar. To Allah ta'ala da mu yake magana, ya ce ya saukan mana da ayoyi wadihatin wanda suka zamanto bayyanannu a buɗe a zahirance, wa ahkaman, ya saukan mana da hukunci daban-daban akan yadda za mu tafiyar da rayuwarmu, akan yadda za mu masa bauta, mufassilatin a rarrabe daban-daban. Kowane ɓangare idan ka taɓa a shari'ance ga yadda Allah ya ce a yi, ga kuma yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta ya ce a yi. Duk abin da za mu yi, ɗan uwa, a ƙa'ida ta musulunci, musulmi baya tsallake abin da Alƙur'ani ya zo da shi, kuma baya tsallake abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zamanto ya karanta. Duk musuluncin da mutum zai yi, musuluncinka ba zai tabbata ya inganta ba, dole sai ka tsaya akan Alƙur'ani mai girma, kuma sai ka tsaya akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abu guda biyun nan su ne musulunci. Alƙur'ani mai girma saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wurin wa aka saukar da wannan saƙo? Wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wa ya karantar da mu yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu ga abubuwa daban-daban. Yanzu misali muna watan Ramadan. Allah ya wajabta mana yin azumin watan Ramadan. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace ayyaman ma'dudat. Allah sai ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta muku yin azumi kamar yadda muka wajabta ma waɗanda suka zamanto sun gabace ku, ko za ku ji tsoron Allah, ko za ku zama masu biyayya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga anan an ce an wajabta mana yin azumi, kuma aka ba mu labarin cewa ba mu muka fara azumi ba. A wannan ayar sai Allah ya tabbatar mana wanda suka gabace mu sun yi azumi, so ba mu ne farko ba. Amma yaya irin nasu azumin yake, Allah shi ya sani. Amma an ba mu tabbacin cewa dai ba mu muka fara azumi ba. To amma mu lura a nan an ce ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi. Yaya azumin yake? Ya ake gabatar da azumin? Daga wani lokaci zuwa lokaci ake azumin? A wani watan ma ake azumin? Duka ina muka samu wannan? Daga manzon Allah. Haka ne ko? Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu yadda za a kai musulunci babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai ka tsaya akan abin da annabin ya zo da shi, kuma da abin da ya aiwatar, da kuma abin da ya umarni. Bai yiwuwa ka ɗauko wani abu.
Wanda kwata-kwata bai da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuma dangana shi da manzon Allah ɗin, kuma ka kira shi a matsayin addini, wannan shine kuskure. Duk abin da za ka yi, dole za ka tsaya ne akan bibiyar me annabi ya ce mu yi sallallahu alaihi wasallam, me ya yi mana hani, menene ya siffanta mana ga yadda za mu gabatar da shi, menene bai siffanta mana ba. A nan ake tsayawa. Kuma duk yadda ka kai da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka isa ka ɗora shi akan wani matsayin da Allah bai ɗora shi ba. Wannan da yawa ma ake samun ruɗewa. Yanzu in ka ce ka so manzon Allah iyakar so, amma wataƙila sai ka ɗauko waɗansu abubuwa wanda a wajen manzon Allah shi haram ne, amma kai sai ka ɗauko shi kana ta dokawa kana yi, kuma ka ce manzon Allah kake so. Kaga wannan ba musulunci ba ne. So dole ne mu zamanto mu san bambanci dangane da wannan. Da aka zo maganar azumi, aya Alƙur'ani ta wajabta mana, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a watan Ramadan ne, domin an saukar da wajabci ko kuma ayar yin azumi ta wajaba ne bayan hijira da shekara 2 a watan Sha'aban, sannan aka wajabta mana yin azumi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana a watan Ramadan ne, kuma daga wani lokaci zuwa wani lokaci ake ɗaukar azumi, shi ya karantar da mu daga alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Ashe nan dole musulunci ya tafi da hadisi da Alƙur'ani, haka ne ko? Babu yadda za a kai musulunci ka ce Ƙur'ani kawai na ɗauka ba hadisin manzon Allah sallallahu. Yanzu akan misalin wannan ayar kawai, in ka ce ba za ka yi aiki da hadisi ba, to da aka ce ka yi azumi, a wani watan za ka yi azumin? Kuma daga wani lokaci zuwa wani lokaci za ka yi azumin? Ƙur'ani dai bai bayyana maka ba, kawai an wajabta, amma wanda aka saukar ma da saƙon aka ce isar mana, shi ya gaya mana ga yadda za a yi. Haka ne ko? Da haka babu yadda za ka ce kana musulunci baka yarda da abin da manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da za ka yi imani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka tsaya akan abin da ya yi ko ya umarni ko ya ba da dama a yi. Baka isa ka tsallake waɗannan abubuwan ba. Shi yasa aka yi maganar hadisi kusan ya kasu kashi uku. Akwai abin da ya zamanto magana ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ya ce. Akwai abin da aka ce sunna ce, bi ma'ana ayyukan da ya aiwatar ko ya umarni a aiwatar. Akwai abin da aka ce ke ce mata wato abin da ya zamanto ya shiru bai yi magana a kai ba. To waɗannan abubuwan su ake ɗaukar su a matsayin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da akwai ingantattu, akwai waɗanda ba su inganta ba. Da yawa malamai sukan fayyace mana wanne ne ya zamanto ingantacce, wanne ne kuma ba ingantacce ba. To amma abin da muke so mu fahimta a nan, dole in kana musulmi sai fa ka tsaya akan abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa Allah yake cewa ya saukar mana da ayoyi wadihatun wanda suka zamanto a bayyane. Menene a bayyane? An fayyace mana wato hukunce-hukunce da ya zamanto da ƙa'idoji da za mu aiwatar wajen biyayya da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da bauta wadda za mu yi ma Allah, sannan kuma da mu'amalat da ya zamanto yana a tsakaninmu mutane. Shi karan kanshi addinin mu bai bar mu haka ba. An gaya mana hukunce-hukunce da ƙa'idoji yadda a tsakankaninmu akwai dokoki da ƙa'idoji da ya zamanto an mana umarni ya zamanto mun aiwatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa masalan min alladhina khalaw min qablikum. Sannan kuma Allah ya buga muku misalai akan wanda suka zamanto biman sabaqakum min al-umami litata'azzu wa ta'tabiru, dan ya zamanto muku wa'azi da kuma abin lura. Allah ya buga misalai akan waɗanda suka zamanto sun gabata, sun gabace mu. Ƙur'ani mai girma ya ba mu labaran abubuwa da yawa da ya faru akan waɗanda suka zamanto suka gabace mu a wancan lokaci, ba don komai ba, don ya zamanto mana wa'azi da kuma abin lura. Akwai waɗanda sun gabata sun yi daidai, Allah ya kyautata musu. Akwai waɗanda ya zamanto sun gabata sun yi ba daidai ba, Allah ya halakar da su tun ma ba a je ranar tashin alƙiyama ba. Duka Alƙur'ani ya ba mu waɗannan misalai. Shi yasa ana Allah yake cewa ya yi mana misali da waɗanda suka zamanto sun gabace mu, ya buga misali akan wanda suka zamanto al'ummar da suka gabata, don ya zamanto wa'azi kuma abin lura a gare mu, wa ma'uzatan lil muttaqin, kuma ya zamanto abin wa'azi ne, ai wa'azatan wa dhikra lil muttaqin, Ya zamanto wa'azi da kuma tunatarwa ga waɗanda suka zamanto suna biyayya ga dokokin Allah subhanahu wata'ala, ga waɗanda suka zamanto suna ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala, da waɗanda suka zamanto kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Domin jin tsoron Allah shi yake sa ka bi Allah. Idan kana tsoron Allah shi ne yake sa ka bi Allah. Wanda kika ga ya zamanto yana saba ma Allah, to babu tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Amma musulmi na gari, mummuni na gari, shine wanda kullum yake taka tsantsan wajen ganin cewa bai saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Idan ka zamanto wato mai bijire ma Allah, to babu alamar tsoron Allah tare da kai. Duk kuma wanda ya zamanto ya samu kanshi a cikin rashin tsoron Allah, ya yi abin da ya ga dama, to tabbaci akwai randa kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama shi a hannu. Tunda ko babu komai ya uwa, in mun lura kullum muna tafiya ne, daga zarar ran da iyakacin kwanakinka ya ƙare, za ka koma ga Allah ta'ala. In ka koma ga Allah ta'ala, dukkanin ayyukanka sun ƙare. Saboda haka sai abin da ka aiwatar a lokacin rayuwarka ta duniya, wanda in ka yi mai kyau, to za ka yi karo da mai kyau ɗin nan. Idan ka yi mara kyau, za ka yi karo da abin da ya zamanto ka aiwatar mara kyau ɗin nan. To shi yasa tsoron Allah wajibi ne. Duk wanda Alƙur'ani yake mana magana, yake jan hankalinmu, abin da ake so mu yi tawadi'u wajen kwantar da kai ko kuma sassauci ko kuma ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala, wajen ganin cewa mun amsa kiran da Allah yake mana, mun kuma amsa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana, domin mu samu dacewa. Na'am.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa Allahu nuru samawati wal ard, wato Allah shine wanda ya zamanto hasken sammai da ƙasai. Ai Allahu jalla wa ala munawwira samawati wal ard. Allah shine wanda ya zamanto yana haskaka sammai da ƙasai. A nan gurin malamai sai suka yi magana da cewa Allah ya ce wato shi ne hasken sammai da ƙasai, wanda wasu malaman suka ce Allah ya haskaka sammai da taurari masu haske, ma'ana ya haskaka sama da taurari masu hasken gaske, sannan kuma ya haskaka ƙasa da shari'a da hukunce-hukunce ta hanyar aiko manzanninsa. Wato duk lokacin da aka ce an samu ƙa'idoji da dokoki na Alƙur'ani mai girma, to shi ma haske ne babba, domin in ba don wannan haske ba, to za a shiga ɓata. To shi yasa wasu malaman sai suka ce Allah ya haskaka sama da taurari masu haske, sannan kuma sai ya haskaka ƙasa wato da hukunce-hukunce da shari'o'i na ƙa'idoji ta yadda za mu bi Allah don mu samu zama lafiya. A wani ƙaunin kuma wasu malaman sai suka ce Allah ya haskaka sama da taurari, sannan kuma sai ya haskaka ƙasa da tsirrai, wanda ya zamanto sama an haskaka ta da taurari, amma kuma ƙasa sai ya zamanto an saman mana Wato da tsirrai, abubuwan abinci, alkhairan da muke samu. Shi ma an mun siffanta wannan da cewa haske ne, to hasken ne, saboda rayuwar mu ai ba ta yiwuwa dole sai da abinci, sai da abin amfani. To Allah sai ya cika mana ƙasa da abin amfani. Sannan waɗansu sai suka ce Allah ya haskaka sama da ƙasa ne wato da mala'iku da kuma annabawa. In kun lura a nan, kun ga mala'iku su ne suke zama wakilan Allah a tsakanin Allah da bayinsa, haka ne ko? Domin kusan da ruwa da muke gani, da abinci, da duk wani iska da menene, akwai mala'ikan da ya zamanto shi aka yi assigning ya zamanto shi yake saukar da ruwa. Akwai mala'ikan tsawa ko? Akwai mala'ikan mutuwa, akwai wanda su suke rikodin ayyukanka na ƙwarai da na kuskure. Kun ga duk aikin mala'iku ne wannan. Sannan uwa uba, tun farko shugaban mala'iku, mala'ika Jibril alaihi salam, shi ne aka fara turowa ya kawo saƙon Alƙur'ani mai girma, wanda ya zamanto shi ne shiriyar da Allah ya cika mana ita a doron ƙasa a matsayin haske da kuma hukunce-hukunce, wanda kusan muna tafiya ne yanzu a musulunce a cikin daraja da albarka ta Alƙur'ani mai girma, haka ne ko? Yanzu ko zaman da muke yi a nan, ai muna zama ne albarka Alƙur'ani mai girma. Dalili, Alƙur'ani ne shiryar da mu ai har mu zo mu zauna haka, mu yi azumi, mu yi ibada ko da makamantar irin wannan. To shi yasa wasu malaman suka ce Allah ya zamanto hasken sammai da ƙasai ta hanyar yadda ya zamanto ya aiko mala'iku da kuma manzanni. Mala'iku sun saukar da Alƙur'ani mai girma, saƙon Allah, sannan manzanni sun isar da saƙon ga sauran al'umma. Wannan kawai idan muka duba sai mu ga haske ne babba. Kuma sannan bugu da ƙari, ita kanta ayar gaba ɗaya, wato sai Allah ya siffanta mana wannan hasken da ake magana a taƙaice hasken imani ne. Allah ya siffanta mana yadda ya magana: Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nuri ka mishkatin fiha misbah. Ya siffanta cewa wannan haske wato haske ne da ya zamanto na imani da yake bai ma mummunai, wanda kullum wato idan muka lura, Allah da ya azurta ka da imani, ya azurta ka da musulunci, ya azurta ka da manzon Allah sallallahu alaihi, ya azurta ka da Alƙur'ani, Wallahi an gama yi maka arziki.
Gaskiya. Wallahi sosai.
An gama yi maka arziki, domin ba ma gane abin wato sai lokacin da in ka dubi shari'a, ka dubi abin da Allah yake faɗa a kan shi karan kan shi imani. Yanzu kalmar la ilaha illallah ita kaɗai ɗinta, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Musa wata rana ya zo ga Allah, kun san shine kalimullah, annabin da Allah yake magana da shi. Ya ce ina so a bani wata addu'a wadda zan riƙa yi ni kaɗai, special addu'a wadda zan riƙa yi. Sai Allah ya ce ya Musa, ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai ya ce ai wannan kamar addu'a ce kowa yana yi, ni ina son kamar in samu special tawa dai wanda zan abu. Sai Allah ya ce masa ya Musa, la ilaha illallah, ya ce ta fi sama da ƙasa da abin da duk suka ƙunsa ban da ni Allah.
Allahu akbar.
Ta fi sama, ta fi ƙasa da duk abin da suka ƙunsa, Allah ya ce ban da shi. Amma duk abin da yake sammai da duk abin da yake ƙasai, in aka ɗora la ilaha illallah a kan sikeli, aka ɗora abin da ke sama da abin da ta ƙunsa da abin da ke ƙasa da abin da ta ƙunsa a kan sikeli, wannan sikeli na la ilaha illallah sai ya rinjayar da waɗancan.
Allahu akbar.
Saboda girman kalma, girman kalma. To sai Allah ya azurta mu da wannan kalmar free.
Kyauta kan.
Ka ɗauke ta misali kai ta maimaita ta a matsayin azkar, nauyin da take da shi a sikeli, an nuna mana ta ma fi sama da abin da sama ya ƙunsa.
Allahu akbar.
Amma kun ga ba mu gane mahimmancin abin saboda Ba mu san me abin ya kunsa ba, in ban da malamai na karantar da mu ba ma ganewa. To yau Allah ya azurta ka da la ilaha illallah kawai, ban da sauran abubuwa, wallahi ta ishe ka ni'ima a nan duniya da ranar tashin alƙiyama. Jama'a, Allah ya shiryar da zuciyarka ma zuwa ga Allah, imani da shi da kuma imani da manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi an gama maka ni'ima. Banda godiya ga Allah ba abin da ya dace mu zamanto mu yi. Shi karan kanshi maganar Allah shi yake haskaka sammai da ƙasai ɗin nan, wato hasken imani ne da Allah yake haskaka shi a zukatan wanda suka zamanto sun yi imani da shi. Ashe mu zamanto masu ƙarfafa imanin mu kullum ta hanyar girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar bin dokokinsa, ta hanyar amsa kiransa idan aka zamanto an kira mu zuwa ga bin Allah. Ba ƙaramar rahama ba ne. Ai kar mu manta akwai waɗanda Allah bai shiryar da su ba. Haka ne ko? Kar mu manta akwai waɗanda Allah bai ɗora su akan wannan sikelin ba. Kar mu manta akwai wanda hatta a mu'amala wani abu in kika kalli yadda wani yake yi sai kin gode ma Allah.
Gaskiya.
Ko kwanaki mun yi wannan misali, haka ne ko? Yanzu a wajen cima, hatta abincin fa da za mu ci akwai abin da aka tsaftace mana aka ce mu ci, akwai abin da aka haramta mana, haka ne ko? Kuma ku lura duk abin da musulunci ya haramta mana, idan aka zurfafa bincike akan a wurin waɗanda suke da ilimin abu, sai sun gaya maka illolin da ke tattare da abin da musulunci ya ce kar ku ci. Ba haka kawai aka hana mu cinsa ba. Duk abin da kika ji musulunci ya ce wannan haram ne, to tabbaci in kika bi shi sai kin fahimci cewa illoli gare shi. Duk abin da kika ji musulunci ya ce miki halal ne wannan, to in kika bi shi amfanin ciki yana da yawan gaske. Shi yasa hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da Alƙur'ani ya zo ba a sauke shi gaba ɗaya ba, sai da ya shekara 23 ana saukar da shi kaɗan kaɗan. Kaɗan daga cikin misali, lokacin da musulunci ya zo ana ta shan giya, ai ba a saukar da shan giya an ce ku daina ba a lokacin. An yi ta shan giya, ana maganganu, ana tambele, har za a zo cikin sallah ma. Ko da Allah ya tashi cire maganar giyan, bai cire ta gaba ɗaya, sai da ya fara magana a hankali. Ana nuna musu illar da giya take tattare, dan da an sha hankali ya tafi. Haka ne ko? Ko ni mutum zai iya yi. Saboda tana tafi tana ɗauke hankali ne gaba ɗaya. To ba maganar ibada ba ma da sallah, hatta abin da ya zamanto ba shi da kyau, duk wanda bai da hankali zai iya yi.
Kwarai kam.
In baya duka da in ya sha zai yi duka, har kisa yana iya yi. To sai musulunci ya ce to gaba ɗaya an haramta, an janye. Wannan ba amfani ba ne? Ai amfani ne. Inda kawai aka ce mana za a sha giya, sai aka ce sai ta gidan aljanna.
Insha Allah.
La yusaddauna anha wa la yunzifun, wanda ita ba ta sa ciwon kai, ba ta sa jiri, ba ciwon kai, ba tambele, ba jiri, giyar gidan aljanna kenan. To shi yasa sai aka ce ta duniya ita ba ma jiri ba, hauka take sawa gaba ɗaya. Da duk wani abin da zai kawo maye ya juya hankalin ɗan adam, sai addinin musulunci ya ce to wannan haram ne. Ashe kun ga nan shi ma nuru samawati ne wal ard, ta yadda Allah ya shiryar da mu bisa ga kan bin tafarki madaidaici, wanda in muka tsaya akan abin da aka yi mana umarnin, to shi ne samun haske ɗin daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta kansa wato da haske a wurare daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi idan ya tashi yakan ce: "Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa ma fihinna", musamman in ya tashi zai yi sallolin dare. Wato Allah shine hasken sammai da ƙasai da abin da ya zamanto yana cikin su gaba ɗaya. Wato Allah shine yake haskaka wannan. Don haka waɗansu malaman tafsir ɗin kuma suka ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wato kanshi da cewa shi nur ne, shi haske ne, ba dan komai ba ya sanya littafinsa haske, Alƙur'ani mai girma, sannan kuma ya sanya manzansa haske, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda aka turo shi da saƙo. Sannan shi kuma Allah da kanshi sai ya zamanto ya sa hijabi tsakanin shi da halittarsa da haske. Ya sa hijabi tsakanin shi da halittarsa da haske.
Wanda shi ne malaman tafsir suka ce inda Allah zai yaye abin da ke tsakanin shi da halittarsa, to hasken shi kawai zai sa duk duniyar ta halaka, ba za a iya tsaya ma wannan hasken ba. To shi yasa ko ta ina Allah subhanahu wataala idan ya ambaci haske, to ana nufin alkhairai ne masu yawa ga wanda suka zamanto sun yi imani da Allah ɗin kuma sun miƙa wuya ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Allah ya fara da ce mana Allahu nuru samawati wal ard. Kamar da malama ta karanta, sai yake cewa masal nurihi, ya ce kwatankwacin wato hasken shi subhanahu wa ta'ala fi qalbil abdihi mu'min, a cikin zuciyar bawansa mu'mini, kwatankwacin yadda hasken nan na Allah yake a cikin zuciyar bawansa wanda ya zama to yayi imani, sai ce ka mishkatin fiha misbah, tamkar kaman wato wani alkuki ne wanda a cikinsa kuma akwai fitila ko akwai haske a ciki. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan siffantawa. Sai ya ce al-misbahu fi zujajatin, sannan ita kuma wannan fitila tana a cikin wani kuma kaman glass har ila yau. Sai ya ce a zujajatin ka annaha kawkabun duriyyin, shi kuma wannan gilashin sai ya zama to tamkar kamar waɗansu irin taurari ne na lu'u-lu'u masu tsananin haske da daraja wajen yadda ya zamanto an siffanta su. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, wanda ana kunna wannan fitila ne daga wata bishiya mai albarka. Sai Allah ya ce zaituna ko wanda ya zamanto itacen zaitun. Allah sai ya ambace shi, dama iccen zaitun mai albarka ne a wurare daban-daban da Allah ya tabbatar mana da kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Sai ya ce la sharqiyyatin wala garbiyya, ita wannan bishiya ba ta kasance wato daga mafitar rana ba ko kuma daga faɗuwar, daga wajen fuskar faɗuwar rana, saboda irin yadda Allah ya yi ta da darajarta da yadda kuma ya siffanta mana ita. Ya ce yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar. Ya ce kyan man da yadda man yake da gare-gare da daraja da kima da haskensa, in ka kalle shi tamkar kaman zai kunna kanshi da kanshi ko da bai zamanto an kunna shi ba.
Allahu akbar.
In ka kalle shi saboda yadda ya zamanto kyawun man da darajarsa da yadda aka tace shi, baya kunshe da komi face sai alkhairan da ya zamanto yana tare da shi, sai aka ce tamkar kamar zai kunna kanshi da kanshi. Allah ta'ala sai ya ce nurun ala nur, haske akan haske, haske akan haske. Malamai sai suka ce nan ma'ana ne ake nufi, aka ce hasken imani da kuma hasken ilimi.
Allahu akbar.
Shine nur ala nur ko nurun ala nur, hasken imani da kuma hasken ilimi. A nan sai malamai suka ce to akwai abu biyu a nan da yake tafiya da musulmi: bayan imani sai ilimi. Jama'a ku lura a nan, bayan imani sai ilimi. Babu wani musulunci da za ka yi matuƙar babu ilimi a cikinsa. Duk yadda ka kai ga zama musulmi, idan ba ka da ilimin yadda za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, to gaskiya imanin na akwai naƙasu. Domin faɗin ni musulmi ne kawai, ko na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya zamanto baka san yaya za ka bauta ma Allah ɗin subhanahu wa ta'ala ba, baka san menene karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da yawa an kun lura, ai rashin sanin ilimin abin da shari'a ta shimfiɗa shi yasa wani sai ya ƙirƙira wani abu kuma ya dangana shi da addini. Kun fahimci magana? Sai ya ƙirƙira wani abu kuma sai ya dangana shi ya ce addini ne. Misali, yanzu wani zai zo ya ta tiƙa rawa, ko kuma a yi cakuɗuwar maza da mata a yi ta tiƙa rawa, kuma sai a ce da sunan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci magana? Kun ga daga nan in ka kalla to ka san babu ilimi na shari'a. Bayan imani ba a kuma nemi ilimi na shari'a. Domin in an nemi ilimi yadda shari'a ta shimfiɗa, ba za ka zo ku cakuɗe maza da mata kuna tiƙa rawa Sannan ku ce ku masoya manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ga babu wannan kwata kwata, babu ilimi a nan gurin. Shi ilimi, ingantaccen ilimi, shi ne ilimin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Alqur'ani da kuma ta hanyar abin da shi karan kansa ya zo da shi kuma ya karantar kuma ya ce ai haka ɗin. Don haka ashe duk abin da manzon Allah bai yi ba a matsayin addini, in bai yi wani abu ba a matsayin addini, to kuskure ne ku aiwatar da shi ku ce kuna addini. To shi yasa aka ce nurun ala nur ɗin nan imani da ilimi. Jama'a, duk yadda muka kai ga rayuwa, wallahi mu yi ƙoƙari mu zamanto masu neman ilimi. Mu yi ƙoƙari mu zamanto masu neman ilimi na addini. Imaninmu ba zai inganta ba matuƙar babu ilimi a cikinsa. Domin da ilimi ne za mu gane tukuna wai in za ma mu ma Allah sallah, sai aka ce mabuɗin sallah alwala. To sai ya zama ko ba mu iya alwalar ba ma. To kuma ta ina za mu nemi ilimin alwala? Ta ina za mu koyi alwala? Sai ta hanyar ilimi. Haka ne ko? Sai ta hanyar ilimi. Da yawa yanzu mutane sun ɗauka kawai kana zaune kawai ka kira malami ka yi tambaya. Kai kullum tunaninka ba zai tashi ka ce bari in tafi neman ilimin nan ba. Wani lokaci ma yanzu sai ka ji mutane na cewa, a'a, ina sauraron rediyo, ai na kalli talabijin. Duk ba mu ce laifi ba ne. Waɗannan hanyoyi ne na isar da saƙon Allah, hanyoyi ne da muna godiya ga Allah da ya ƙara ba da dama a isar da saƙon Allah, musamman ga waɗanda ake ganin ba za su samu damar isowa ba. Amma ki motsar da jikinki wajen yunƙurawa ki tafi neman ilimi. Wallahi in za ki yini ki yi kallon talabijin na fina-finai, in za ki kasuwa, in kina zuwa gidan biki, har da bikin dare na dina wanda za a cakare a ɗaura gwaggwaro, duk za ki wannan, amma ki ce ba ki da lokacin da za ki tafi makaranta ki nemi ilimi, to akwai matsala. In tsurar imani kika ɗauka ba tare da neman ilimin yadda za ki ma Allah bautar ba, to akwai na ƙasa a cikin magana. Ku lura yanzu wani lokaci sai a yi mutuwa, waɗanda za su wanke gawa ma sai a rasa, sai a rasa. Me yasa? Saboda duk yawanci ba su da ilimin wanke gawa. Akwai inda aka taɓa rasuwa, abin tausayi, an rasu duk zagayen unguwar wai ba wanda ya iya wanke gawa. Gawar na tsakiyar ɗaki, tun cikin dare gawar ta rasu, sai da aka jira waɗansu suka zo daga wata unguwa, sannan su ne suka zo suka yi ma wannan gawa wanka. Kuma kakatani matan musulmi ne a gurin. Wanda me ya kawo wannan? Kuma rashin neman ilimi. Because yau da ana zuwa makaranta, ana kusantar inda ake karatu, ana kusantar inda ake lakcoci, da ba za a samu wannan matsalar ba. Amma yau sai ki ga ko taron wa'azi aka ce an buɗe, ƙalilan za ki ga mutane sun amsa kira, ƙalilan. Da yawa sai ki ga mutum sai ya kawo uzurin shi yana rayuwar duniya. Ita kuma rayuwar duniyar nan wanda za ka zo ka batta, kuma duk abin da ake a duniya ba abin da za a fasa saboda kai. Wallahi aikin alkhairi ma kana yi ran da baka nan za a ci gaba. Na alkhairi ma sai dai kai za a kira da kai, to balle ne abin tsiya. Duniya ba ta jiran kowa, dama ba a yi ta, ba a ce sai da ka zo aka yi ta ba, kai ka same ta, kuma kai ne za ka tafi ka barta. Sannan da yawa waɗansu suna ɗaukan kamar rashi ko ba ni da hali kamar shi ma a matsayin kuma abin da zai hana su neman ilimi. Kuskure ne wannan. Babu ruwan Allah da wadata da talaucinka. In dai ya riga ya halitto ka a duniya, cewa ya halicce ka dan da mutum da aljan ko ya ce ya halicce ku don ku yi bauta. To saboda haka ko mun rashin ka, tun da kana dai da rayuwa, to ki tashi ki nemi ilimi yadda za ki alwala, yadda za ki wankan tsarki, yadda za ki sallah, wani irin tufafi ya inganta ki sallah da su, wanne ne bai inganta ba, menene sharuɗan azumi, me ke karya azumi, me ke sa azumi ya inganta, Abubuwa daban-daban. Menene haƙoƙin miji? Menene na mata? Menene haƙoƙin 'ya'yanki? Menene haƙƙinki akan 'ya'yanki? Duka waɗannan abubuwa su ne shari'ar da ake magana. Yaya zamantakewa yake a tsakanin maƙwabci da maƙwabci, maƙwabci daban-daban, maƙwabci na gida da gida, maƙwabci na wurin aiki, maƙwabci na wurin kasuwa, maƙwabci na abokin tafiya, sannan ga haƙƙi na zumunci da dangantaka, duka Allah ya ɗora mana. Wanda ba za mu taɓa gane abin yake ba dole sai mun shiga cikin karatu. Haka ne ko? To wace irin rayuwa ce za mu zauna muna yi yau mu ce babu karatu? Gashi Alƙur'ani na gaya mana haske akan haske. Malaman tafsir suka ce ana nufin imani da ilimi. Ashe in ya zamanto ba ka da imani, ba ka da ilimi, to wannan hasken baka same shi gaba ɗaya ba. Kuma shi wancan hasken na imani baya ƙarfafa sai da ilimi. Baya ƙarfafa sai da ilimi. Yanzu da yasa da yawa to sai ki ga mutum musulmi ne, amma in ya tarka wani abin sai kai mamaki, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Sai ka riƙa cewa shi ba. To yanzu mutanen da suke ɓanna a ƙasar nan da aka buwaye mu, majority ba musulmi ne, amma ku kuna ganin akwai alamar ilimin addini? A inda da ilimin addini ba za a yi haka ba. Shi yasa akwai wani malami a ƙasar nan da ya dage akan cewa a fito da su a karantar da su, ana ganin za a samu sauƙi, kuma haka ne, haka ne. Inda da ilimi ba za su yi wannan ba, saboda sun karanta, sun san abin da Allah ya haramta musu. Ko za su yi wata ɓannar ba za ta kai tsananin irin wannan ba. To amma shi ga duk wanda bai da ilimi, ku lura, hatsari ne wala, akwai hatsari. A haka ma mutum ya ce ya yi imani, sai ki ga yana tafka abin da kafiri ne ya kamata yi, kuma zai kira kanshi musulmi. Yanzu ko a tsibbace-tsibbace da ake yi da abubuwa, tsaface-tsaface da ake, mutum ya kira kanshi musulmi, in yana wani abin sai kin gudu, sai kin ji tsoro. Gaba ɗaya ke da kin kalle shi kin san ba Allah a gaban shi. Zai ga wani abin yake nema kawai by all means sai ya same shi, ko me za a yi, a yi tsafe-tsafe da jinanan mutane. Yanzu kwanan nan a Kano aka haƙo kabarin mace, aka ciccire wasu sassa daga jikinta. To yanzu ina musulunci a nan, ina ilimi a nan gurin?
Gaskiya babu.
Saboda haka karatu yana haƙar da mutum, karatu yana sa mutum ya zama mutumin kirki, karatu yana shiryar da mutum, kuma karatu shi ne jagora wanda zai kai ka ga samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kullum idan kana karatu, kullum a nan kake jin saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da kace kai ba ka da lokacin da za ka yi karatu, jama'a, akwai matsala. Kana ta rayuwa ne fa, kana tafiya, baka san da kwananka zai zo ƙarshe ba. Idan ka tafi a haka, in ta ɗauro duk shekarun da ka ɗiba, wataƙila za ka ce ina sallah, amma inda za a bincika, in ta ɗauro kai da karan kanka aka ce ka binciki sallar ka, aka ce kai da kanka ka ba kanka maki zero za ka ba kanka. I'm telling you, zero za ka ba kanka.
Subhanallah.
Because da yawa za ki ga mutane na rayuwa, amma at the end of the day sai ki ga a tsawon rayuwarsu sallar su wataƙila ba daidai ba. Me yasa muke kawo misali da sallah? Ita ce mafi girman ibada, kuma ita ce abin da Allah zai fara bincike ranar hisabi, kuma ita mai rufe asiri ce, because in ta kyau to tana kawo sassauci, sauran ayyukan Allah yana sassautawa. To jama'a, ki kaddara kina ta rayuwa, sallar ba ta kyau ba, malama, ina za a?
Akwai matsala.
Kina sallah duk rabin gaɓoɓinki a waje. Kina sallah, in ta ɗauro Fatiha da aka ce sai fa ta cika sallah ki shiga, jama'a, to in ta ɗauro karatun Fatiha ki ma ba daidai ba. Kuma tsawon shekarun da kin ce sallah kike yi, kuma sannan ke baki je gaban malamai a gyara miki ba, kuma kina zaune kina ta rayuwar duniya, kina da lokacin yin komai, amma ba ki da lokacin za ki je gaban malamai ki nemi ilimi. Sannan anya a ce haka ake so a tsira? A haka Fatiha ba ta samu ba, ta ina sallah zai shiga?
Gaskiya.
Balle a yi magana kawo sura, balle a yi magana ruku'u, a yi magana sujud, a A magana azkaran da Annabi ya karantar da mu a in between baina sujud wa ruku' ɗin nan, duk ba mu iya su ba. Menene qabliya, menene ba'diya? Menene yake ɓata sallar, me ke inganta ta? Jama'a, haka muke tafiya. Mu namu kawai da an ce lokaci yayi, facal facal facal, ka facal alwala. Shi ruwan ma da ake alwalan, ka san irin ruwan da ake aiki da ake alwala da shi? Wani lokaci garin irin rashin baka ma san abin da shari'a, har ka je ka zarce ma abin da ba shi kenan ba. Wata rana waɗansu bayan Allah, kusan wani lokaci rashin ruwa, akwai unguwanni da za ki ga cewa ƙila ruwan is not constant, ba koyaushe ake samu ba. To mafi yawanci ba mu rabo da kayan ruwa a gidajenmu, haka ne ko? Ko da ma akwai famfon, wata rana sai ka ga ruwan ya tafi ba zato. In kai ɗan tattali sai ya taimake ku. To ruwa dai tsaftatacce wanda an zuba shi, an rufe shi, an yi komi. Amma a wani lokaci sai suka ce tun da yana bayan gida bai da tsarki. Ku ji min wannan.
Sarki.
Kullum sallah ya tashi sai sun tafi gari ya garawa, sai an je an nemo ruwa a wani guri, sannan a zo a yi. Ga fa ruwan a gidansu ba.
Allah.
Amma me ya hujja? Sai suka ce ai yana bayan gida.
Allahu akbar.
Jama'a, ruwan da aka ajiye a bayan gida an ce baya sallah ne? To famfon da muke buɗewa a bayan gidan kuma fa? To kin ga duk in kika ji wannan, babu karatu, babu karatu. Hatta ruwan da muke mu'amala na alwalar da shi, dole sai mun san ilimi a kan shi. Wani irin ruwa ne ya kamata mu yi amfani da shi na ibada? Wanne ne za mu wanka da shi? Wanne ne mu'amalar da ruwa da abubuwa? Duk littattafan mu babu wanda ba su bambance mana ba. To amma in muka ce za mu zauna ba mu tashi mun nemi ilimi ba, jama'a, akwai matsala. Musulunci baya tafiya sai da ilimi. Sannan ilimi shi yake kawo ayyuka na gari, ya ƴan uwa. Shi yasa duk inda Allah ya magana a cikin Alƙur'ani mai girma, in ya ce innal ladina amanu, sai ya ce wa amilu salihat, haka ne ko? Suka yi aiki na gari. Aiki na gari nan malamai suka ce shine ilimin, domin ilimi shi yake directing ɗinka ka yi aiki na gari. Yanzu ko masallacin nan da muka shigo, da yawan mu da muka shigo sai da muka yi tahiyatul masjid, haka ne ko? Waye shiryar da mu mai tahiyatul masjid? Ba ilimi ba? Wanda bai san da wannan ba, ba zai yi ba, dan bai sani ba. Ko kuma in ya ga ana yi zai ce to su ana wata sallah kuma suke yi.
Ta asuba.
Ba haka ba ne? Sannan akwai wanda zai tashi kuma ya kwaɓa sallah a lokacin da ba a yin sallah.
Kamar yanzu.
Akwai wanda ya kwaɓa sallah a lokacin da ba a sallah. Akwai lokutan da in rana ta kai tsakiya tana zafi, ba a sallah a lokacin. Shi yasa sai aka ce a lokacin salatu zuhur daga zawali. In aka ce zawali ina minin sadda rana ta gota ta ga tsakiya. Domin lokacin da rana take tsakiya, to jahannama na tafasa ne. Sai aka ce kar ku sallah a lokacin ne. Duk ta ina za mu san wannan?
Ilimi.
In kin je aikin hajji ko kin je umara, za ki ga kwamacala iri iri. Wani ana gama sallar la'asar sai ya tashi ya tafka Nafila.
nafila. Allahu.
Ni karan kai da ina ga ko zuwa ma umara na kwanan bayan nan na binciko hijaban mutane ya fara ƙirga. Da an gama la'asar sai su miƙe zauna.
Allahu akbar.
Akwai wanda duk ta na gaya mata, ta gaya mata abin da ya fito da na gaji da ta miƙe sai ce lokaci a na manta.
Allahu akbar.
To kun ga, amma inda ka karanta, ka sani ba. Hatta ita sallah akwai lokutan ta, ƴan uwa. Waye zai gaya ta ina za mu gane lokutan sallah da sallah ake karatu? Ko karatun nan jama'a baya yawa fa, wallahi baya yawa. Ko ina ka tafi akwai abin da za ka ɗebo. Littattafan nan ga su nan daban-daban, har yanzu kwatan kwata ba mu iya karantawa ba, muna kai ne. Amma kullum ya zamanto jikunanmu da gaɓoɓinmu suna yunƙuri wajen neman ilimi. In muka nemi ilimin kuma, to is kamar shi ilimin supplier ne ai, zai yi supplying kyawawan ayyuka zuwa ga sassan jiki. Shi da wa amilu salihat din, sai ku dinga aiki na gari. Ku yi kula, duk in aka ce muku yawan aiki na alkhairi, aikin Allah, aikin bauta, aikin biyayya, aikin taimakon addini, aikin ɗaukar kalmar Allah, wala sai ku ji ba kwa jin nauyinsa, ba kwa jin nauyinsa. Kuma yan uwa, duk inda ka samu kanka, wallahi ka yi ƙoƙari ka zamanto mai ba da gudunmawa Ga addinin Musulunci, ka zama mai ba da gudunmawa wajen ganin cewa al'umma ta samu ci gaba. Wanda suke ɗaukar ma kansu suke ganin sun fi ƙarfin ayyuka irin na alkhairi, wallahi su ji tsoron Allah. Musamman inda aka ce za a shiga wajen talakawa, mutum sai ya nuna shi ya fi ƙarfin ya je inda talaka yake. Kai kuma ba kowa kowa wallahi. Ba mamaki ran da ka mutu ma talakawa su za su yi maka wanka. Wallahi Allah baya son mutum mai girman kai, baya son mutum mai girman kai. Allah yana son bayi na Allah masu ƙanƙan da kai. Kuma ko aikin Allah ka ce za ka yi, matuƙar idan za ka yi shi da wata manufa ba domin Allah ba, to Allah baya karɓan wannan aikin. Shi yasa in ka ce za ka yi aikin Allah, to ka tashi ka yi domin Allah. Kuma duk inda ka samu dama da za ka bai ma addinin Musulunci gudunmawa, wala kar ka cuci kanka. Domin in ba ka yi ba, cutar kanka kake, don ba abin da za ka rage ma Allah, ba abin da za ka ƙara ma Allah, kuma ba abin da za ka rage ma Allah. Shiga ka ba da gudunmawarka, domin ba ka san inda dacewa take ba. Bayan imani sai ayyuka na gari, ya ɗan uwa. Bayan imani sai ayyuka na gari. Ayyuka na gari za ka yi wanda Allah ya maka umarni, sannan za ka yi ma kanka. Shi ne abin da ya shafi guziri da za ka yi ma kanka ranar tashin alƙiyama, ko kuma kwanciyar kabari ma kawai. Wallahi guziri, kana ta rayuwar duniya baka tara ma kanka komai ba, kana jiji da kanka, jiji da kai na banza, wanda in ka mutu ƙasa za a tona a saka. Ɗan adam ina ya ga girman kai da nuna ya fi ƙarfin wani abu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da talakawa ya tafi, majoritin mabiyansa talakawa ne, talakawa ne. Saboda haka ran da kace kai baka mu'amala da talaka, ko kai ka fi ƙarfin ka je inda talaka yake, wallahi ka shiga kasara babba. Saboda haka mu gyara, mu gyara tun ba mu kai ga shiga yanayi mara kyau ba. Ba wani abin da za ka yi ma Allah ya zama to ka ƙara mishi komi. Haka kuma bijirewa ka ba ta rage ma Allah komi. In ka yi kanka kai mawa. Kuma irin waɗannan ayyukan baka san inda dacewa take ba, su ne abokan zama a kabari. Shi yasa duk ayyuka na alkhairi wallahi baya rawa. Kamar yadda Allah bai mana karanci a ni'imominsa ba, haka ayyukan da za ka yi wato ba sa yawa. Kuma ayyukan ka ba su isa su ba ka rahama ko aljanna ba, sai Allah ya haɗa da rahamarsa. Manzon Allah ya gaya mana ta sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa aka ce mishi har kai ya Rasulullah? Ya ce hannu. To idan an gaya ma manzon, in annabi ya ce har shi aikin shi bai isa ya bashi rahamar Allah ba, sai Allah ya sa rahamarsa a ciki, to kai waye ne kai? Kai waye ne kai? Masallaci, ina ga ayar gaba Allah zai mana magana akan masallaci. Duk wanda ya samu kanshi a guri irin wannan, wallahi Allah ya ba mu dama, akwai abubuwan da za mu yi. Shi yasa kun ga masu wayo ba sa wasa. Masu wayo sun ruga da gudu sun kwashe lada. Allah sun tafi da gudu sun sha kwana. Wata yanzu da an ce masallacin da kaga jikinta na rawa, za ta share, ta kawo turaren wuta, kamar yadda yan da'awar mu Allah ya saka musu da alkhairi, rawar jiki ai wannan hidima. Wayo sun san abin da suke tattala ma kansu. Wata kuma tana nan tana ganin ni ba zan yi ba, to karki karki. Ai ko Hausa sun yi gana magana, suka ce wanda bai share masallaci ba ai zai share kasuwa. Haka ne ko? Baka share masallaci ba, ba ka je ka share kasuwa, wanda wurin da ake taki da kafiri da matsiyaci da kowa ma. Saboda haka jama'a, mu zama masu ƙanƙan da kai. Kuma duk aikin da muka ɗauka muka ce za mu yi, to mu yi shi domin Allah. Kuma Allah yana kallon zukatanmu da irin ayyukanmu. Wato aikin ma in kika ɗauke shi da sakwa-sakwa, ke ma haka Allah zai miki sakamako da sakwa-sakwa. In kika ɗauke shi da ƙarfi da jajircewa tsakaninki da Allah, to haka Allah zai miki sakamako.
Allahu akbar.
Sannan mu zama masu cika alƙawari, cika alƙawari. Eh, in muka ce za mu haɗu mu yi abu ƙarfe kaza, wallahi musulmin kirki ya zama cika alƙawari. Kun ga saba ma alƙawarin nan babbar magana ce a wurin Allah. Ku je ku duba alƙur'ani, ku ji abin da Allah yake faɗa, tambaya yake mana: lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
ma la
Magana ce mai girma. Amma yau a duniyar musulmi sai ka je an mun samu Time ba haka ba? Muna musulmi amma mu ce muna da African time. Me African time a musulunci? A musulunci ba African time ai. In kun ce abu kaza, to wallahi ku yi da gaske, domin aljanna kuka ce kuna nema.
Wasari'u ila magfiratin.
A cikin aya Allah ya ce ciniki yayi da mu. Ciniki yayi da mu, mun ba da rayukanmu, shi kuma ya siya. In kuma ka cire cinikin daga Allah, to shi kenan. Saboda haka ba mu da African time. Uzuri in ya zo, an san uzuri ne. Uzuri in ya zo, uzuri ne, sai ka faɗi uzurinka. Amma baya ga wannan, jama'a, sakaci ba namu ba ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara domin mu samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. In kin ce kina cikin ƙungiyar da'awa, a san ki yar da'awa ce da gaske. In kin ce za ki ma Allah aiki, a ki sani Allah za ki ma aiki. Amma kar ki ce kina cikin da'awa amma ɗabi'unki ba na da'awa ba. Kuma aikin da'awa ba a kwance ake yin shi ba, jama'a, sai an yi ƙura. Yau inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suka zagaye shi, ku dubi gwagwarmayar da suka yi. Gwagwarmayar su ce ta fi sa har muka zo muka gaji addini. Jama'a, yau in bacci suka yi, in sakaci suka yi, za mu zo mu samu Alƙur'ani? A lokacin su ma ko rubutu, mutum nawa ne ya iya rubutu da karatu a cikin su? Ba su da yawa. A ina ake rubuta Alƙur'ani in wahayi ya zo? Akan dutse, akan ganye, akan ƙashi, wasu kuma Hadda, su memorizing ɗinsa.
hadda.
Da aka fara yaƙin Yamama bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar yake kalifanci a lokacin. A yaƙin Yamama kawai sai da aka kashe mahaddata kusan 70.
Ƙwarai kam.
Daga nan sai na Umar ya fara cewa anya, anya wannan abin ba zai zama mana matsala ba, an fara kashe mana mahaddata.
A rubuta.
To in an kashe mahaddata, Qur'ani ya tafi kenan. Qur'ani ya tafi kenan. Shi ya fara zuwa ya samu sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce, "Ya Abubakar, gara mu zo mu haɗa Qur'ani waje ɗaya." Sai da Abubakar shi kuma ya ce, "A'a, ni ba zan yi abin da annabi bai yi ba." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Alqur'ani yana rarrabe, bai haɗa ba. Ya ba da lokaci in yi abin da annabi bai yi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Umar ya nace ma sai na Abubakar. Jama'a, ku lura da irin tarayyar da suka yi, tarayya mai kyau.
Wallahi tallahi.
Tarayya wanda aka yi domin Allah.
Allah mutanen ƙwarai.
A ciki idan ana tafiya haka ake so wani ya zo da tunani mai kyau, sai ka samu shugaba gashi gashi. Sai na Abubakar ya ƙi yarda da abin da sai na Umar ya faɗa. Kowa yana da hujjarsa. Shi sai na Abubakar, saboda tsabar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya ga cewa shi ba zai iya tattara Alƙur'ani waje ɗaya ba tunda annabi bai tattara Alƙur'ani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma sai na Umar ya nace, ya dinga bin shugaban, yana masa nuni, "Ya Abubakar, yaƙi ɗaya fa muka tafi kawai an kashe mana mahaddata." Yana jin zafin wannan abu. Ya ce, "To yanzu nan da muka ci gaba da yaƙe-yaƙe, ga shi kuma yaƙin farkon nan, farko ma tukuna annabi na barin duniya sallallahu alaihi wasallam, da yawa aka samu wanda suka yi ridda, suka ce ma tun da annabi ya mutu su sun ma fita a musulunci. Waɗansu suka ce ba za su ƙara ba da zakka ba.
Sai da aka yaƙe su.
Abubuwa da yawa a zamanin sayyidina Abubakar, sai da sayyidina Abubakar ya tsaya tsayin daka, ya musu nuni da cewa yadda annabi ya bar duniya, to su sani cewa musulunci yana nan. Kuma ya ce wanda duk ya ce ba zai ba da zakka ba, ya ce sai ya yaƙe shi, kuma sai ya karɓi zakkan nan da ƙarfi. Duk wannan fa yayi ne dan kada a kawo ruɗani a cikin musulunci. To tashin farko ma abin da ya fara fuskanta kenan. Wasu ma suka yi ridda. Kai, wani ma Musailamatul Kazzab ma ya fito ya ce shi ma annabi ne. Aka samu mace ma Saja, ta ce ita ma ba annabiya ce.
Hada ayoyi.
Duk a zamanin sayyidina Abubakar. Sai kada ya yaƙe su, ya dawo da su mutane kan hanya. Shi Musailamatul Kazzab a yaƙin Yamama aka kashe shi. Bayan izgilancinsa, ai yana cewa shi ma yana da Alƙur'ani. Ya izgilancin shi iyayi. To tsayawa suka yi suka tabbatar da abin da annabi ya bari. Amma akan wannan magana sai na Umar ya dinga kaiwa da komowa. Kun ga a nan bai koma ya ja gungu ba. Inda namu zamanin ne ko? To na ce a yi kaza, an ce ba za a yi ba. Mu namu ne haka za a yi.
Amma shi haka ya dinga bi har sai da Allah ya sanya ma Sayyidina Abubakar natsuwa da fahimtar abin da Umar ke nuna masa, sai ya aminta. Daga nan challenge ɗin bai tsaya ba, sai kuma aka nemo suwaye wanda dama su ne kamar sakatarori lokacin suke rubutu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Hassan bin Zaid bin Sabit.
Zaid.
Aka kira su aka ce shi ma da ya zo Zaid din, aka ce to ga assignment ɗin da aka ba kai ake so, tun da dama zamanin Annabi kana rubutawa, ka haɗa ka rubuce a haɗa. Ya ce shi, ya ce a shi ma ba zai yi ba. Yaya za ku ɗauko abin da Annabi bai ba ku ce mu yi? Shi ma na aka yi ta fama. A lokacin da ya yi wata magana ya ce shi wannan aiki da aka ɗora masa yana ganin ya fi sauƙi a kan shi a ce a ɗauko dutsen Uhudu.
Za a ba shi dutsen.
Da yawan mu nan mun je aikin haji, mun san dutsen Uhud. Ya ce gwanda a ɗauki dutsen Uhud a ɗora mishi a kai ya fi mishi sauƙi a kan aikin da aka bashi na cewa ya tattara Alƙur'ani mai girma.
Allahu
Jama'a, kun ji manya, kun ji magabata mutanen kirki. Mu muna nan ba kowa kowa ba, billahi kashi.
Allah.
An muna jin mun isa mu ma addini izgilanci ko mu nuna mun fi ƙarfin mu waɗansu abubuwa ga addini. Wallahi ba wanda zai taimaki addini sai musulmi. Yau gwagwarmayar da suka yi ita ce muka zo muka gaji addini, kuma muka gaji addinin cikin sauƙi.
Wallahi.
Yanzu Qur'anin da muke karanta mu muka rubuta?
Ina kan.
Ba mu muka rubuta ba, haka ne ko? Samun shi muke cikin sauƙi. Duk inda za mu fita da awa muna da motoci, haka ne ko? Da abubuwa fa su nasu fa Tafiya ce ta daji fa.
Da ƙafa.
Sai a ɗauki mutum ɗaya daga wani gari a ce je kan wuri kaza ka ci tafiya a daji, ruwan ka ma ya ƙare guzuri, a ce ka je ka isar da saƙon Allah. Ashe da zamanin mu ne kila addinin ba za shi ko ina ba kenan. To jama'a, mu sani ba wanda zai ma musulunci aiki sai musulmi, ba wanda zai bai ma addinin musulunci gudunmawa sai musulmi, ba wanda zai kare mutuncin addinin musulunci sai musulmi. Da haka muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayi na gari, ya sanya mu kuma cikin musulmi na gari.
Amin.
Saboda yanayin lokaci an mun ɗan gota ma ko za mu tsaya a nan, sai insha Allah ta'ala gobe za mu ɗora in Allah ya so da in ya ba mu dama. Na'am, za mu haƙuri da maganan tambayoyi. A baya ga wannan, gobe insha Allah ta'ala muna sa ɗan fito da wuri saboda bayan gabatar da karatu kuma za mu gabatar da program na ismu da'awa da suke yi wajen ba da taimako na ciyarwa da sauransu. Waɗanda suke nan muna son su gaya ma 'yan uwansu, amma muna da ƙa'idoji. Kar a zo mana da yara, kar a zo mana da yara. In kika zo da yara ba za mu bari ki shiga ba. Kuma duk waɗanda za a gaya ma su ma a gaya musu haka. So gobe za a zo da wuri don za mu rage lokacin karatu, mu gabatar da program na kismin da'awa insha Allah ta'ala. Wannan shine sanarwar da za mu bayar, amma ina ƙara maimaitawa, kada ya zamanto a kwaso yara a zo a cika guri ana fama, ba ma son haka nan. Shi yasa an kun lura ko a tsarin tafsir ɗin namu, ɗan tafsir kwamiti sun riga sun tsara, amma alhamdulillah yaran da muka ga ana zuwa da su ba su da matsala. Akwai karatuttukan da za ki ga an zo gaba ɗaya yara sai su hana a ji gari, a yi ta fama. To shi yasa ba mu cika so ba, don kada a kashe mana lokaci, domin damar da muke da ita kaɗan ne, wanda ba ma sai ya zamanto maimakon ce ribar lokacin mu ya zamanto mun faɗa waɗansu abubuwa. Muna fata Allah ya ƙara shirya da mu gaba ɗaya.
Amin.
Saboda haka za mu yi addu'a insha Allah ta'ala. A members na kismin da'awa da Allah muna so mu yi meeting ko da na minti 10 ne insha Allah kafin mu wuce. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.